بسم الله الرحمن. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين. لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 23 ga watan 9, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1447. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. To, muna dai cikin Suratu Yasin, aya ta 69. Amma dai zaman nan da ko bai yi ba. Kyanta da ce Malam Bello ina ma ka dawo nan. Masu gyara zaman ne gwanaye. Kusa da Malam Nasiru. Kaga Alhaji Jibrin, kai ma nan kamata ka toshe nan wurin ɗin. Eh, mai miƙe ta kawai, mai nan ne ba gidanmu ne ba. Miƙe ƙafar ka nan gaba. Haba. Eh. Eh? Yawwa, to gyara zama tukuna. Yawwa. Eh, bari gyara zaman ka tukuna, yawwa. To, shi da wuri kun yi masa wani rami kanta ga mutane waɗanda suke abin nan kamar yadda aka ga ai da ba haka ba. To, malam, bari dawo kanta. Yanzu sai na tsaya yi haƙuri ne mota na ganta. Na. To ba damuwa. Allah ya ganar da mu ita. Wa man nu'ammirhu aya ina tambaya aya daɗin bayanin aya 68. Cewar Allah na cewa wa man nu'ammirhu, duk wanda muka yi masa tsawon rai, nunakkishu, sai mun raunana shi, sai ya koma farko. In dai mutum ya tsawon rai, ya tsawon rai, ƙarshen ta sai ya birkice. Ƙarshe nakan yawan faɗi yadda aka yi masa tsarki a farko a dawo ana masa tsarki. An masa tsarki ya koyi tsarki yana tsarki da kansa kuma ya sake dawowa bai iya tsarki ba sai dai masa tsarki. Ta ɓaci. An nakasa hankalinsa, an nakasa jikinsa, an nakasa sa. Yawancin wanda da iya tsufa zai zama haka. Banda nuna su na wajen abin da ya shafi abin nan, hatta yakan karye. Kaga ai yaro in ka haifi yaro haka za ga in mata suna sa yatsa guda biyu su tallaba kan. In ba ka ba sai ya haka. Ngo? Sai an tallaba shi. Bai tsaya ba da kan. Yayin da izo zama ba abin da ke bashi wahala irin gilu-gilu kan. Gigil gigil ƙarshen ta sai kan ya ja shi. Kim.
Ko yi gaba ko yi baya, musamman a ce yana da lafiya. To amma wannan zai koma gaba ɗaya ya lankwashe. Kaga sai an tallaba masa. An waye gari kaga in zai ci abinci, har muka dinga zuwa muna maganan abincin abinci muka rasa sunan shi da Hausa. Wanda sai an ɗaura masa, Alhaji Shehu ke ce napkin kawai. Saboda ana ce masa wanda za a ɗaura masa a wuya, sannan dinga bashi abu na zuba, in an gama a kwance, a goggoge a goggoge masa baki, sannan kuma a kwantar da shi ko a zauna shi akan kujera a tallaba shi, nan na tallabe, nan na tallabe gidan kamar misalin babba ne ana so za a gaishe, yana zaune shuru jungum, wannan ya faɗi gaisuwa jungum, wannan ya faɗi bai ce sannun ku, ga wani hasafi za a yi masa, sai dai mutane in an ma muka sai dai kawai na kusa da shi shi zai karɓa. Wani ya zo da ɗaurin kaza, wani meye kaza, bandur kaza, bandur guda kaza, sai dai na kusa da shi suka karɓa suka karɓa. Sai malami ne na an gaishe ku, ana malam na yi muku du'a'i. In ya motsa baki a ce amin, amin, amin. In yi juya haka a ce amin. Amma wuyansa ma a karye yake. In an zaunar da shi ifaɗi gaba, in an tsayar da shi ta kwaiɓi ita na sai dai a tattallaba, a je a kwantar, a zaunar dai kamar yadda Bahaushe kan ce. Ta gano na kisu, an mayar da shi yadda ka ga ɗan jinjiri. Inda misalin yau za mu samu jinjirin jirajiran nan da aka kawo, ana kawo shi za a gan shi a cikin tsumma ya taraf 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 taraf. Ko an fito maka da fiskan za ka gani a rufe, a rufe, a rufe, a bashi haka, a bashi haka. Sannu mu din kenan ko to Allah iraya shi, Allah iraya shi. Ana ta murna a lokacin ka dinga ta'ajjabi, yanzu wannan din kuna son shi haka. Ana a kai ba ka son shi. Wata rana shine zai ce ba za ka shiga layin mu ba. Ya ɗauko kulki. Ya ce in ka isa gito. Ce a ba kai ne wane ba, ya ce ni ne. Ce to Allah ba da haƙuri. Zaman ka lafiya ka zagaya ka rabu da shi. In ma za ka sa a zo a damƙe shi a yi masa abin da a lokacin nan dai ka rabu da shi ka ce Allah ba da haƙuri. Gaban kai ta so haka. To haka kowanne mutum yanzu kana ganin a gabanka kaman ba mustahil, komai zai yiwu. Amma an tafiya ta yi tafiya za ka yi tun kana ba za ka yi ba sai ka waye gari ba ma za ka iya ɗin ba. Ya koma laƙwar gaban nan ta karye, ƙasusuwan nan sun rauni, wahanal azum. Ba a maganan wasu ta'alar ra'asu. Ta saboda kan nan to haka ainihin abin da nuna kisu ainihin fil khalqi sai mu maishe shi baya a halitta. Wannan fil khalqi afala yaqilu, wannan bai isa wa'azi ba. Mutum ya san dai duk yadda ake za a koma ga Allah, la manja min Allah illa ilayhi. Tun daga duniya babu wani wurin gudu daga Allah sai dai a je ga Allah, sai da koma wurin Allah. Wannan bai isa ba a yi hankali a tsaya a gaskata Allah, a gaskata addinin musulunci, kuma tsaya mu yi gaskiya, mu yi adalci, mu taimaki addinin Allah, akwai sakayya da gaske. Mu kare musulunci ba tare da jin tsoron komai ba, domin Allah ne gaba da dukkan komai. Duk wanda ya tsaya yana buɗe ido yana barazana kaza, wallahi ba kawai ba ne ba. Da za ka koma gefe banza a banza, wata rana sai a gan shi a zaune lakam malam. Ƙarshe sai ka tausaya masa, ka ce da Allah a rage masa, a rage masa, yayin da yake yi bai sani ba. Ruɗin mulki ne dame shi, ko giyar mulki ne, ko giyar lafiya, ko giyar kuɗi, ko giyar kaza. Saboda haka nan afala ya aqilun, ba za su hankalta ba mu tsaya mu yi tanadi. To ishe da je aya Allah Allah mun san me kake nema ba ta fito. To na'am.
Wannan saboda ɗabi'a wato ba philosophers da suke ɗaukawa matsayin ɗabi'a ya gwada Allah ne.
Allah ne ke yi. Yana so na yi na ce kaga sabanin philosopher masu cewa ƙarfin ne ya ƙare. Su philosopher ta nature ce. Ya da gobe ne ta mai da shi haka. Ba nature ba ce ba. Don me isa zaka iske wani bai kai ko ina ba ya lankwame. Wani kuma ina nan ya kai shekarun, ka dubi irin sahabbai kuma wasu su. Tunda wannan mafi yawa ne. Ka dubi Ammar ibn Yasir. Yana ɗan shekara 93 ne mako.
Amma yana harba kibiyan ɗan shekara 33 bai iya harba ta. 90. Kyauta ce daga Allah. Yau ga Alhaji Shehu daga can sai ya huta. Ce a malam ban fara huta ba, zan dai hutan nan gaba. Kada an ce an gani ina huta a ce kai ba kace ba ka huta, ce a yanzu dai ban fara ba. Alhamdulillah, na gode wa Allah, lafiya na nan. Daidai ba. Gurgudu akwai lafiya. Kyauta ce daga Allah. Ba nature ke yi ba. Allah ke yi. Allah ne ya halicce shi da wannan kuma ya masa alƙawarin zai karɓe. Zai karɓe haka. To yanzu mu koma inda muke ciki, wannan ɗan bashi ne. Wa ma allamnahu shi'ra. Allah ta'ala ya ce yake gaya mana shi Annabi Muhammad. Annabi ɗan gatan Allah. Ba mu koya masa waƙa ba. Shi ba mawaƙi ne ba. Ba mawaƙi ne a ainihin wanda ya yabi wanda ya bashi ya ɓata wanda ya hana shi. Ba mawaƙi ne ba. Wa ma yanbaghi lahu, yo ai waƙa ma bata kamata gare shi ba. Annabi bai kamata maroƙi ba. Ya zauna ya zubar da mutuncinsa nan, ya yabi ƙarya, ya yabi ainihin abin nan, ko ya zubar da mutuncinsa, zubar da darajansa, ai bai kama da shi ba. Za a miƙa masa kaza ya faɗi ƙasa ya karɓa, yi ta yabo, yi ta yabo, har yi yabon da ba ma haka abin yake ba. Annabi bai kama da haka ba. Don haka ba mu kan ba sanar da shi waƙa ba, kuma ma ai kwata-kwata ko da dacewa ka kalla, a kallon tunani bai dace da waƙa ba. Ba ta dace gare shi ba. In huwa, ai annabi ba wani ba ne ba illa abun da izo da shi ba waƙa ba ne ba illa zikrun wa qur'anun mubinun. Wa'azi ne. Abun da ke gaya mana alherin duniya yake faɗa mana da alherin lahira. Da tunatar da mu makomanmu, da mana matashiya mu tashi mu yi abin da zai mana amfani a duniya da lahira. Ba fa an halicce mu ne don duniyan nan ba kawai. Kuma wani wasu bayanai ne a dunkule, a bayyane. Qur'anun mubinun, littafi ne mai fassala dukkan komai. Tibyanun li kulli shay. Da mamaki mutane su ce yanzu kana karatun Qur'ani, to yaya kana karatun Qur'ani baka karatun zamani, ya za a yi ka rayu? Ai an ji Qur'ani gaskiya ne, to karatun allo me za ka yi? Sai muna yanzu muna musu da albishir, ya ce ka ga masallacin nan? Ko in ce kun ga? Kun ga masallacin nan? Karatun allo yi shi. Kalle shi da kyau. Je ka dawo. Kuma wani yi musu. Duk wanda ya ɗauki kuɗi ya bayar a nan ya ba wa karatun allo ne. Kuma ina sani. Karatun allo yi shi. Kuma ma wanda ya jagoranci shi ba ma da Hausa ya ba. Mun be si ne mara. Alifi lallamu hasakiri. Alifiji ɗiɗi ti gotirɗi. Ya yi nisa ko? Da kusa kusa, ai Alhaji Bature na nan. Shi muka yi. Kuma duk abin da ka gani nan shi ya bayar. Idan za ka ba da kuɗin ka tuna ce, kada fa 'yan karatun allo ne ce, a 'yan karatun allo ne riƙe kuɗin ka. A karatun allon an yi makaranta har yanzu tana da ba da certificate. Da jami'a ma da mun ga dama da yanzu ta fara aiki. Da wannan karatun allo yana da asibiti. In banda ba don halayen Hausawa ba, da yanzu asibitin za a ce babu, ko yanzu za a ce a suna dai ban abin da babu a ciki. Tunda za a yi maka operation, za a yi maka menene, za a yi maka wane ne, za a yi maka wane ne, za a duba, babu fannin da babu a ciki illa halayya na ɗan adam. Har yanzu ba a gyara ɗaya bisa ukun asibitin ba. Kuma karatun allo ne. Ina 'ya'yan allo? 'Yan halal ake nema. Ba wanda zai zo gwada mana wayo ba. Wayo kan mun sha, inda akwai labari yanzu, inda zan yi littafi akan damfara a asibitin nan, inda je zan yi littafi, 'yan damfara iri-iri na gani. Wanda ba su da lissafin su, ba su lissaftuwa. Yanzu cikin masallacin ɗaya bisa uku muke amfani da shi, karatun allo ne.
1/3 nan ne ƙasa. Ga can sama, ga wata can sama. Amma dama ‘ya'yanmu muka yi wa, ku yi ta aihuwa sai mun cika su. Sannan in ba kun cika su, to daga yanzu in dai haɓɓan mutuwa sun ce to shi kenan a sake fafe ƙasa, za mu ruso shi ƙasa. Sai mun yi uku a ƙasa sannan mu yi uku a sama. In kuma Allah ya karɓi ran shi kenan ya rage naku. Ba maganan sallah kan titi. Kuma karatun allo ne. Sai ya za a yi ka karanta alƙur'ani ka taɓi? Sallah ba ƙur'ani ka karanta ba, ba ka san alƙur'ani ba. Ba ƙur'ani ka karanta ba. Ba yadda za a yi ka karanta alƙur'ani ka zubar da mutuncinka. Ha, wane mutum? Mutum karanta alƙur'ani kuma ƙur'ani ya karantu, ka san abin da ke cikin ƙur'ani. Sannan a ce wuri ya tozarta, la, mutanen ne tozartattu. Ba ƙur'ani ba. Saboda haka nan ƙur'ani, ƙur'ani. Tibyanun li kulli shay. Duk abin da kake nema na lahira da duk abin da kake nema na duniya akwai hanyoyin samunsa. Abin da mutane suke ta kuka da kansa, suna ta kuka a kansa, a maganar ne wa taimako, bara, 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 an taru ko ina an kasa magance bara. Malam, hanyar musulunci na da hanyoyin dakatar da bara sama da 30. Kowanne in an yi ya wadatar. Qur'ani ne yasa kaga wani mutum nan yana zaune a gefe can yana jira in kun tashi ku bashi. Ha, babu. In kun tashi ku bashi ma Allah ya bashi. Addininsa ne yake nemawa. Kowa zai ci da kansa kuma abin da ya rage zai kawo, ba a renawa ko kaɗan ko mai yawa kawo, in babu ka cinye jika. Wata rana ka rage ka kawo. Haka za a ci gaba da zama. Ba maganan muna zaune a ce a zo wana yawo da bokiti da jama'a kawo ka ta, wannan duk wata taso ba. Kowa nan mai bayarwa ne. Illa zikrun wa qur'anun mubin. Liyunzira man kana hayya. Qur'ani dan yayi wa'azi wanda suke rayayyu. Qur'ani ba na matattu ne ba. Ba wai wani ya mutu a taro a sauka. Wani na neman mukami a taro a karanta masa saboda a naɗa shi wannan mukami din. Wani na yin kaza ba da lafiya a taro a kaza. Eh, Qur'ani na magani, amma ba wannan babban maganin da ke Qur'ani tarbiyya ce. Tsari ne wanda al'umma in suka bi shi za su ɗaukaka a duniya. Kamar yadda halifa na biyu yake cewa, nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam, mahma ibtagaina al-izza bi ghairi ma a'azzana Allahu azallana Allah. Mu jama'a ne Allah ya ɗaga mu ta musulunci. Akwai mu arewa, musulunci ne ya ɗaukaka arewa. Ba Hausa ta ɗaga arewa ba, ba Fulatanci ɗaga arewa ba. Addinin musulunci ya ɗaukaka shi, a iya cewa ta hannun Fulani. Amma addinin ya ɗaga Fulani da suka bar addinin ga inda suka koma. Har mutum yana jin tsoron jingina kansa zuwa gare su. Subhanallah. Barin addini aka yi. A ce, ah, wannan ba daga musu, a ce a kama ɓarawo, a ce misali a ce kai waye sunanka, ce sunansa kaza, musulmi ne kai? Ya ce eh. Sa ci gaba da tambayoyi na banza. To, in ka yi karatun kaza, ka yi karatun kaza, ce a ai tun daga nan ka buga ba musulmi ne kai ba. In ka ce Bahaushe ne kai, shikenan. Bafulatani ne kai, shikenan. Amma musulmi ne kai? Da musulunci na koyar da ba a ɗaukan tsintuwa. Ya kai kai ka je kai sata. Ka san ba musulunci ka koya ba. Tsintuwa don kayan da jakakka ta dala 100 a nan ko dala miliyan a nan ba mai ɗaukan maka. In ka ga wanda ya ɗauka ba musulunci ke ba. Wani ne ya shigo cikin mu, amma ba ɗan cikin mu ba ne ba. Tunda tsintuwa ba a cin tsintuwa. In ka ga za ta zame matsiya jama'a da wani ya zub da kuɗi, wani ya zub da kuɗi, kaga abun zai baka wala ce kai ina masu masallacin nan. Ga amana. Wani ya zo tafsiri nan ne ya zubar da kuɗi dala kaza gashi nan. Ku neme shi ku bashi, ni ba zan iya neman sa ba.
Sai a rubuta sunanka, lokacin da ka kawo, wane ne da ka kawo, wane ne, a ɗauka a wurga su asusu. Ko shekara nawa ka zo kai bayanin kuɗin ka, sai a ebo asusu a baka. Da akwai kuɗi a masallaci. In ma babu, masallaci ya ɗauka yi aiki da shi, kai jama'a, ga wani ya taɓa zubar da miliyan kaza, an yi aiki da su, yanzu a haɗa kuɗin a nan yau. Tunda masallaci ya ce bashi, wa zai biya? Kun yi shiru. Yan masallaci ai ba su ɓatan ba kuɗin har kana amsa a ciki. Kuɗin ba su ɓata ba. Kuɗin ba su ɓata ba. Sai ya kaci kana ya ce to amma dai za a zarge algarka ce ba ma zai gudu ba, ga hannunsa a buga ankwa. Dai in an samu a biya, in ba za mu ita zama can. Ne ya aka yi da kuɗin? Ce na aiki masallaci ne, ga su can a cikin masallaci, an yi gini da su, an yi kaza da su, an sai rodi. To yanzu yaya za ka je? Zan biya. Dan biya. So da haka nan musulmi baya sata. Baya cin tsintuwa. Mutumin da bai cin tsintuwa za ka ce masa ɓarawo. Ai ka ci zalinsa. Yan jarida, ku canza tambaya. In kun yi tambaya ya ce shi musulmi ne, ai ku ce masa to amma ko ka karanta risala? A cikin risala, littafin ko da kai ba maliki ne ba, ma ba waye kai, a risala littafin malikiya, babban daga cikin littafin maliki mai an ce wanda ya tsinci abu ya nemi mai shi. To kai kuma ya aka kana musulmi kuma kama ce wani kaɗai bi kuɗi? Musuluncin na ya koya ma? A'a, ce to kaga daga nan hira ta ƙare, ba za a ci gaba da tambayar ka ba. Kai dai ɓarawo ne, amma ba musulmi ba. Kuma kana jingina kanka ga musulunci, to ba kai kai sa ainihin ba musulunci ya saka ba, kayo wani abu daban ba musulunci ba. Musulunci ba zai ɓaci ta dalilin ka ba. Musulunci bai saka ba. Ga littattafan musulunci duka a gaban mu. Wanne littafi ne ya yi sata? Babu. Ni ban sani ba, bakin ku ya mutu. Illa dhikrun wa qur'anun mubinun liyunzira man kana hayya, dan ya ba da tarbiyya. Yanzu kaga ai tun da muka fara karatu nan, ka je wata waya ta motsa? Za ka ga abun mamaki, ina kallon mai girma yayin da ya zo. Ina zuwa ya ɗauko wayansa, wayansa kwana ne ya ɗauki nan, ina kallon sa ya danne hancin, burum ya faɗa. Ya ɗauko wannan bai, burum ya faɗa, ya ɗauko wannan ma burum ya faɗa. To sarki ya yi haka ya kai talaka. Ya girmama ɗakin Allah, ya darajanta ɗakin Allah, nan ba sauran wurare ne ba. Muna gaban Allah ne nan. Ya ɗauko bai da wata buƙata yanzu a duniya. Ya kashe, ya kashe. Yau Allah bai sa tsautsayi wani wayansa ta yi kuka ba. Da ko ya sha tarere, sai dai Allah ya kiyaye. Idan kana da wayan ka buɗe matsala lube ta ka kashe. In ka san in ka kashe sai ta yi tsuwa, zare jiki ka je waje ka kashe, ba za ta yi kar ta yi tsuwa a jiki. Tunda ba menene baka ce wai wayan ka ta yi ƙara ne, a'a kashewa ne. Kuma ka rasa inda za ka kashe sai a cikin mu. Ba dai za a bi maganan ba, kada bi maganan ta yi tsawo. In man da wadaka ba ka gani ko haddi ba a haddi a cikin masallaci. Idan ta ce a yanke mutum hannu, ba a yanke masa cikin masallaci. Ba a masa bulala kaza a cikin masallaci, sai an fidda shi can waje. To kai kuma ka zo ka kashe mana waya a cikin masallaci ta yi tartsatsi, ta yi ƙara, ta yi ihu, ta yi kuruwa. Bi isa anta. Ba masallacin Kinkino ne ba kaɗai ba, duk ɗakin Allah haka yake. Wajibinmu ne mu matasa a wannan mu dawo da darajar masallatai, mu dawo da darajar shari'ar musulunci, mu dawo da kiman al'umman musulmai, shugabannin musulunci. Kana hayyar wa yuhiqqal qawla, ainihin don tabbatar, don magana ta tabbata alal kafirin, don ya tabbatar da maganan da yi akan kafirai za a yi musu azaba. Wannan su ne ayoyin, bari mu bi mu ji yadda malam ya yi sharhin magana. Allah ya saka masa da alheri. Yace wannan aya ta 69, yunazzihu ta'ala nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Ai kun gani, Allah na tsarkake manzonsa. Amma ramahu bihil mushrikuna, abubuwan da mushrikai ke jifansa da shi. Min annahu sha'iru. Subhanallah.
Wa anna alladhi ja'a bihi shi'run. Subhanallah. Faqala wa ma 'allamnahu ash-shi'ra wa ma yanbaghi lahu an yakuna sha'ira. Ai bai kamata a ce annabi zama mawaƙi ba. Murshid. Ai hadha min jinsil mahali. Wannan yana daga cikin abubuwan da ba sa yiwuwa an yakuna sha'iran. Wana istihala yana daga cikin mustahili. Li'annahu rashidun muhtadi. Wai annabi shiryayye ne. Ainihin abin to takidi ne. Wasu ara'u gawuna mawaƙa ko ai halakakku ne. Yan shaye-shaye. Har ba wani yana cewa shi abin da ke bata masa rai je wasa gidan malamai bai har yanzu bai sha ruwan bakaki ba. To da wannan za ka manta annabi da shi? Ba zai iya waƙa ba sai ya sha ruwan bakaki. To saboda haka nan shi annabi ba mawaƙi ne ba, mawaƙa halakakku ne. Yattabi'uhumul gawuna, kuma wawaye ke bin su, halakakku ke bin su. Shi yasa ko yanzu ka kalli lamarin wannan kaɗai ya isa siyasa na ƙasa. Ba za ka tsaya a zaɓe ba sai kana da mawaƙi. Dole ya faɗi ƙarya da gaskiya a kanka. Ko mai girman ka kuwa. A shirya ma ƙarya, a shirya ma gaskiya da ƙarya, a tafi ana tabazawa haka. To mawaƙa wannan ainihin wawaye ke kashe kuɗin su wurin mawaƙa. Yattabi'uhumul gawun. Wali anna Allah ta'ala hasama jami'a shubahi. Saboda Allah ya yanke dukkan shubuhohi allati yata'allaqu biha dhalluna, wanda batattu ke ratayuwa da su a an rasulihi. Fa hasaba an yakuna yaktubu. Ai kaga ya yanke annabi na rubutu. Kaga ba dan haka ba sai ake zuwa yi shirya wannan littafi. Ko kaga in mutum zai zauna ya duba kaza, ya duba kaza, sai ce yayi littafi akai. To bai yi littafi ba. Au ya kara ko ma ya karanta karatun, ballantana ce tara littattafai, ya karanta wannan, ya karanta wannan, ya karanta wannan, can karatunsa ya karatu ya kullo ce shi annabi ne. Ba ya karance karance. Amma kuma ya zo da abun da mai karance karance yake zuwa da shi, yake bai iya zuwa da shi. Ya zo da abubuwan da mai karance karance bai iya zuwa da shi. Wa akhbara, ya ba da labari annahu ma allamahu shi'ra, bai sanar da annabi waƙa ba. Wa ma yanbaghi lahu, kuma ai ma kwata kwata waƙa ba ta dace gare shi ba. Ba zubin ba ne ba, ba kalan ba ne ba. In huwa, ai annabi ba wani ba ne ba, illa zikiru, abun da izo da shi ba wani abu ne ba face tunatarwa ne. Wa qur'anu mubinu, ayan ta gabata. Ai ma hadha alladhi jaa bihi, wannan abun da ya zo da shi ba sabon abu ne ba, illa zikiru yatadhakkaru bihi ulul albab. Ainihin zikiri ne, tunatarwa ne wanda masu hankali ke wa'astuwa da shi, suke tunanuwa da shi jami'al matalibid diniyati. Wato qur'ani wato zikiri ne, tunatarwa ne, ba zikiri la ilaha illallah akwai shi amma ba da wannan sigar ba. Akwai azkaru subhanallahi wa bihamdihi, akwai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ba wannan zikirin ba. Ma'ana ya tattaro faɗakarwa. Qur'ani zikirun ya tattaro faɗakarwa, ya tazakkaru bihi ulul albabi, masu hankali na tunanin jami'al matalibi, duk abin da suke nema addiniya. Yaushe ne nake ce muku wani anne lokacin da aka fara rikicin sunna kaza, aka annan na ya ce to shi gaskiya shi ba musulmi ne ba, amma mutanen garinsa, malaman garinsa sun samu mushkila. To ya roƙo musu ɗakin taro na local government. Gashi malam, ku zauna sati ɗaya, idan ku duk abun da idame ku za ku same shi a Ƙur'ani, Ƙur'ani nan naku. Annan ne ya faɗi. Annan ma irin muyagun annan nan.
Tunda kabilarsa na da ƙiyayya ga addinin musulunci. Amma ice duk wani abun da ke damun ku, kwana 7 ku zauna a hankali ku bi Ƙur'ani, Ƙur'ani nan naku za ku tadda abin a ciki. Idan ya zama kwana 7 ta ƙare ba ga to zan je in ƙaro muku. Har da abinci zai ba kawo abinci zai sai kaza zai bakinsa ne ya zo ya zauna a warware, maimakon a ce an raba, shi baya son wannan rabo. Ya fi son a tafi a to kaga ɗan ne, amma kaga Allah ya matsa bakinsa ya faɗi gaskiya. Yake ba wani illa zikiru ya tazakkaru bihi, ƙur'anin kenan, ulul albabi, masu hankali, jami'a matalibad diniyati. Shi yasa kaga wurin karatu ba za ka dinga jin ihu ba. Kaza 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 a taruwa ihu. Ai kaza kaza ka tara ai ihu. A'a, za ka tadda mutane kaman ba kowa ciki. Ulul albab. Kila in tafiya ta tafiya sai dai ka ga wani yana hawaye. Sai dai ka ga wani yana hawaye. Amma sai ka duba in bacci ake ka fuskanci kai bacci kuke ya kan kai shiru sai ga kowa idon sa biyu. To ulul albabi ne. Ba wanda za a yi wannan an faɗi kaza an faɗi kaza wane mu kaza kaza daga bana ya koma kaza a taruwa tattake a ihu. Haula laisu ulul albabi. Qur'ani ba kowa yake amfana da shi ba sai ulul albab. Sai masu hankali masu nutsuwa suke amfanuwa da shi. Saboda domin duk abin da masu hankali suke nema akwai shi a cikin Qur'anin nan. Fa huwa mustabilun alaiha, ya tattaro kansu a tammastimalin. Wa huwa yudhakkiru al-uqula. Wai alqur'ani yana tunatar da hankula, yana kaifafa su ainihin ma rakkazallahu fi fitariha, abin da Allah ya ajiye a tunaninsu. Don Allah ya yi ajiya a cikin tunani, washi ne babu. Min al'amri bi kulli hasanin, da yin umurni da duk wani abu mai kyau. Wannan hai da hana an kulle qabihi. Wa qur'anun mubinu. Ay mubinun lima yatlabu bayanuhu, yana bayanin abubuwan duk da ake neman bayanansa. Wali hadha hadhafa al-ma'mula. Qur'anun kaga aka ce mubinu. Ko? Ina ma'amulin? Wala. Qur'ani ne mai bayani. Bayanin me? Kasuwanci, aljanna, wuta, taurin kai, rashin shiriya, lalacewa, wane ne wane ne bai faɗi bai ce mubinu. Sai aka cire bayanin da ke saboda ina maka bayanin dukkan komai. Tibyanu li kulli shay'in. Hisa aka cire ma'amulin ba kawo shi ba, ba da aka ce yana bayani ga addinin musulunci, sai har wanda ba musuluncin ba. Yana bayanin yadda za a zauna lafiya, har yana bayanin yadda tashin hankali ke aukuwa. Yana bayanin dukkan bayani mai neman gaskiya. Ai da mamaki mutum a duniya kana musulmi baka san Qur'ani ba. Taɓewa ka ta kai taɓewa. Ga arziki tare da kai, ga jari tare da kai, ga ni'ima tare da kai, ga shi yanzu zaka tafi lahira a banza. Ka zo duniya kaman baka zo ba. Wanda ya zo duniya ya tafi lahira bai karanta bai san abin da ke cikin Qur'ani ba, ya yi asara, iyakar asara. Don haka na aka ce mubinu mubayyinu lima yutlabu bayanuhu. Duk abin da ka baka ce sai ka neme ni bayanin dukkan komai ba, zan iya bayani duka ba, wanda na sani ne zan iya bayani, amma sauran yana cikin Qur'ani, wanda ya san shi ya san shi. Duk abin da ake neman bayanin sa akwai shi a ciki. ولهذا حذف المعمول ليدل على أنه مبين لجميع الحق. Kada fa wani dawo da wurin gobe. Ka riƙe kayan ka da kyau tun daga yau. Na yi maka eh? Ya zo wurin yi fito ko? Alhamdulillah. Ka gani duk abu ina bai shine ma'amuli. Dama ka'ida ce sun ajiye ta tafsiri, ai da dama akan cire ma'amuli abunda ake magana akai saboda ya gani bai da adadi. Tunda bai da adadi ko shikenan sai a bar shi kawai. Saboda yawan abun. Yanzu inda za a ce zai bayani duk abin da zai bayani, ai ma baka da kuɗin sai littafi. Kuma ma wa zai bayani?
A kullum zan dinga ƙara shi kenan. Amma ka ba da formula kawai aka ajiye shi haka. An cire akwai wuraren da yawa ai masu irin wannan kwanan.
Yasa malamai kuma wasu suka ce a matsayin ta bayani a kansa.
Eh, wani eh.
Kamar ma a son rubuce-rubuce.
Eh, shi yasa ai kaga ai dole in rubutu ka karanta rubutu yasa ake ce tarjama ba ta da mutum. Rubuce rubuce ba zai fi da mutum ba, dole ne mutum ya iya larabci tunda kullum in ka ɗauke shi za ka samu ƙari. Wani yanzu ya ɗauki ziri ɗaya sai ya yi littattafai. To kaga to sauran fa duk suna nan tukuna. To haka gaskiya ne. Annahu mubayyinun li jami'il haqqi bi adillatihi, da hujjojinsa at-tafsiliyya wal ijmaliyya, imma ayi bayani dalla dalla wa imma ayi bayani a dunkule, wal batilu, yana bayanin batilu, wa adillatu butulanihi, duk wata barna. Ai musulunci bai bar wani abu ba, baya umarni sai abin da ke zallan alheri ne ko kuma alherin ya fi yawa, bai hana sai abin da zallan sharri ne ko sharrin ya fi yawa a cikinsa. Kuma ga hujjar da ta sa kaza bai da kyau. Duk abin da Qur'ani zai ba kyau sai ya maka bayani ga dalilin da yasa, ga dalilin da yasa. Bayan Allah sun yi imani sai ga yanzu wasu abubuwan suna bayyana a gare mu. Anzalahu Allahu kadhalika, haka Allah ya saukar da shi ala rasulihi. Kai, wannan aya tana ɗauke da bayanin sai dai a jijjika a wuce. Aya ta 70. Liyunzira man kana hayyan, don ayi wa'azi ga wanda ke rayu. Ashe Qur'ani ba na fidda'o ba ne. Ba wai wani ne in ya mutu ba. Malan karanta Qur'ani nan za ka kai aiki da shi ya kai ka aljanna. Ya zama hujjatul laka. Ba ka bari sai an ka mutu a yi ma saukan Qur'ani. Ana yi ma saukan Qur'ani dubu. Za a yi maka. Ai kun ga misali a masallacin nan. In da yaro ɗaya zai sauka uku. Shi kaɗai ya tafi Qur'ani sai ya sauka uku. An yi a bayyana jama'a an gani za ta yiwu sauka uku za ta yi rana ɗaya. Za ta yiwu. Allah ya ba wata jatuma lafiya tana cewa wallahi shekarar da aka fara aka yi sauka nawa ne ta muna zuwa juma'an farko ta fashe da koka ta ce wallahi malam littattafai na da sun yage, in na ɗauko in sa hannu a jiki bacci ya kwashe ni sai in ga na zuba yawo ma akan littafin ɗin duk sun yage, ni na kasa tsina na komai. Ashe abun na yiwuwa. Yau ga kwana biyu yara sun sauka kwana ɗaya an koma kwana ɗaya, kwana ɗaya ma yanzu biyu za a yi.
Awanni.
Awanni, awanni. Awoyi yanzu gasan awoyi ake. Gasan awoyi ake. Ashe ba a karanta ne ba. Na rayayyu ne ba na matattu ba. Wanda ya mutu du'a yake ne ba. Sai da ya ce Allah ya ji kan Allah ji wa, Allah ya ji kan malam wa, Allah ya ji kan sarki wa, Allah ya gafarta wa, sai dai a bi shi da du'a'i. Amma yanzu yana raye ne zai karanta fasaha, ya ci gajiyar fasahar da ke cikin Ƙur'ani, ya ɗora rayuwarsa a kai, ya fitar daga cikin furmutsutsin bala'o'in da ake cikin su. Ƙur'ani zai fitar mu daga ciki. Liyanzira man kana hayya. Ai hayyul qalbi, mai zuciya mai rai. Wa iyahu. Ina ga wata jata wani alama zuciya ta na dai ta dinga kuka, ta dinga yi sosai, tana ce to ita ya za ta yi? Na ce yi za ki ci gaba da ki gani. Ba maganan tsufa. In ka ci gaba da yi za ka ga abin da zai faru. Tun kana yin kaɗan wata rana za ka gaba kake da ɗayin kuma Allah ya karɓi ranka bali la ilaha kana kan hanya, kana da uzuri a gaban Allah. An tadda kai kan hanya. Fa huwa alladhi yasku ala hadha alquran. Waye? Mai rayayyen zuciya. Hayyul qalbi. Wa iya ɗin nan shine wanda yake tsarkaka akan alqur'ani. Wannan qur'ani na tsarkake shi, shine yake yin wanka ya wanka kada ko ne ɗauki fa wankan gaske. A'a, mana tsarkake ayyukansa da zuciyarsa da ransa daga dotti. Qad aflaha man zakkaha. Wa huwa alladhi yazdadu, mai rayayyar zuciya shi kan daɗu min al-ilmi, yake daɗa ilimi minhu wal amali, na daɗa aiki. Jama'a, wata nakuta ina garin nan ita ce general yake so ice ya bai bata fita ba. In dai kana zanne kana karatu to labudda ka ga aikin ka na karuwa. In ko kana karatu aikin ka baya karuwa, ha.
Karatunka raguwa yake. A ya kamata ka gani bana a Ramadana me na yi, ka kwatanta shi da na bara. Sai ka gani bara sauka nawa kuka yi na Alƙur'ani, bana nawa kuka yi, ya kamata akwai ci gaba. Amma bara kun yi 10, bana kuka tsaya a 9 ko a 10 da kyar, ka imanin ku bai daɗuwa. Wata 10. Wata 10 kuna nan, ya kamata imani na daɗuwa. Yanzu kuna ga in muka tashi sake wani masallacin irin wannan za mu sake? Ai mu yi hijira ce da wani za mu hijira, za mu koma Nariya can. Daji dajin nan, nan ne inda za mu ɗiba i ishe mu. Yanzu wani zuciyarsa ta ɓaci. Ne ana cikin karatu za a ce za a koma Nariya, ba za a koma ba, muna nan a nan. Ai ba a ce za a koma da ku dole ba, an bar muku masallacin sai ku zauna ku raya, ba shi kenan ba. Ni ne kaɗai zan tafi da ‘yan wasu masu sha'awan su tafi tare da ni. Ko a dinga zuwa ziyara ko a shekara. Wa huwa alladhi yazdadu min al-ilmi, yana daɗa ilimi minhu, wal amalu, kuma aiki ma na daɗa ƙaruwa. Amma ba za a ce ana shekaru aiki na raguwa ba. Ka duba gidajenmu sun ci gaba, menene masallatanmu na nan inda suke? Ha, ya kamata masallatanmu, duk wani tsohon masallaci mu ruso shi ƙasa. Ana neman mai gidan kusa da wurin ya sayar. Himma ba zai sai ce to a faɗa ba, ina ce da a ce muna tare da sarakon ce to wane ka yi wa wane magana, yi wa gidan kuɗi, ba kyauta muke nema ba, ba kwata za mu yi ba. Yi wa gidan kuɗi a biya, ko da ya ɗan ƙara sai mu ce ba komai. Tunda muke da buƙata. Ana gama ce to da wa aka haɗa mu da wurin. Ba za mu dinga sallah muna sallah ruwa na dukan wasu mu a waje ba. In haka ne matasa ba ku yi komai ba. Kuɗin ku ba su yi muku amfani ba. Lafiyar da kuke da ita ba ta muku amfanin komai ba. Kun taɓe. A matsayin ku mabiya annabi kun taɓe. Mabiya annabi ga can wancan mabiya wancan, ko aladu suka ce za su zo da su cikin wurin bautarsu suna da wuri. Wurin bauta ne fa helicopter ke sauka. Mu ko yanzu ko da muna da wani can yana can wancan jiya da ya ce ina son zai zo sallah Kinkino, to in yi hawo jirgin helicopter sai na zai sauka. To kaga yanzu muna da bukatan wuri, yanzu wurin da yayi kaɗan. Gaya. In kana iya ka kwana kana kuka wurin yayi kaɗan, yayi kaɗan. Na bukatan ƙari. Idi in ya zo, ka ga mu a rasa inda za mu sa abubuwan hawa. Wuri ya cika, ya cika, ya cika, ya cika. A nan wurin ba dai kuɗi ba ne, ko a wurin muka ce to 10,000 10,000, duk wanda ya zo 10,000 kawai, ba buƙatar komai na kaje 10,000 ka wuce. Ai kuɗi sai sun saura. Duk wurin da aka samu, in makarantar nan aka samu ta kuɗi za mu biya ta. An so sa mata yanzu, an suka sa mata mu gani. Mu kuma mu daina cin abincin sallah kawai za mu fasa. Ce kau kowa imin alkawari ba zai abincin sallah ba, ya kawo min kuɗin nan. A zuba, a dinga zubawa, mu biya su kayan su. To kaga daga nan za mu ce he mu yi maneji. Mu ma ce ba ka gani duk shekara in ka je umra sai an faɗaɗa, duk shekara in ka je wuri kaza sai an faɗaɗa. Mu ko muna nan jiya yau. To me amfanin zuwa mu umrorin nan? Wa yakunu alqur'anu liqalbihi bi manzilati al-matari lil ardi tayyibati zakiyati. Wa yakunu alquran, qur'ani sai ya kasance liqalbihi a zuciyarsa bi manzilatil matari, kaman ruwan sama ne lil ardi tayyiba ga ƙasa mai kyau. Azzakiya mai albarka. Ita ce azzakiya. Tunda ƙasa kala kala ne, akwai sai mu sai an masa hidima. Wa yuhiqqal qawl, magana ta tabbata alal kafiri. Li'annahum, saboda kafirai, qamat alaihim bihi hujjatullah. Hujja Allah ta tabbata a kansu, wanqata'a ihtijajuhum, hujjojinsu duk sun yanke. Falam yabqa lahum adana uzuri, ba su da sauran uzuri.
Wa shubhatin yadulluna ko yudalluna biha. Na'am. Ƙara mana wannan.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون. ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون.
Na'am. Awalam yarau, wai mutane ba su gani ba ne ba? Wa mutane ba sa gani ne? Suna gani. Anna khalaqna lahum mimma amilat aydina. Mun halitto musu daga sana'ar hannayenmu. Allah ya mulmula mangwaro, yayi goba, yayi waye, yayi waye. Banda su kuma ga dabbobi, an'aman, dabbobin ni'ima. An'am, raƙuma, shanu, awakai, tumakai. Fahum laha malikuna, fahum malikuna laha. Suna mallakar su. Kai, ina ma za a bi tsarin Allah da hankalin mutane a kwance. Dabbobinka, kana daji, kana zaune, ba ruwanka da kowa, rana a tsaka malam fitina ta zo. Amma ba laifin ba ne, mun bar Allah. Mun bar Allah, duka wannan sakamakon sabon Allah ne. Wa zallalnaha, kuma dabbobin nan muka horar da su. Lahu. Yanzu an ce ka je ka kamo saniya, yaushe ka saniya za ta kamo? Ga ƙahonhuna, ga ƙaton baki, ka ga mutum ya bi ta da gudu, ya kama, ya maƙale a jiki, ya sarƙo igiya a ƙahon, ya zarga ƙafa, menene, su kama kokowa titir titir da ƙaton sa, tik ya kwaɗa shi da ƙasa. Ya gudo ya zo ya kama ƴan ƙafafuwan ya ɗaure, yi menene, ya ɗauko wuƙa ya shara masa wuƙa. Sai ba dan Allah ya hore sa bayan sa ya tada tunzuri. Ai imanin Tudun Wada dole a watsi. Ga shanun daji nan. In aka ce maka ga ɓauna a wurin can ko kuma namijin ɓauna a nan daji, dajin bai shigowa. Maharba ma tsere suke, ba duk maharbi ne ke iya harbin ɓauna ba. Sai su wane da wane. Ka ji ɓauna ɗaya yadda waye ne yake ba mu labarin da sai ɓauna ɗaya sai da ta kai su, sai da suka je wajen Fatakwal suka samu suka kashe ta. Daga nan ta fa suka tashe ta. Amma wannan ya zo, wannan ya zo, wancan maharbin ya zo da shi'uncinsa, wancan maharbin ya gangaro da shi'uncinsa, idan sai da aka samu wani ɗan maharba cikin sojoji a Abuja ya fito. Shi zo bi shi ne ya samu ya ɓallo ta da bindigan gwamnati. Amma an daɗe, na ga ya fi shekara 10 haka. To amma wannan saniyar gida ga ta mutum ɗaya ya koro 10, 100. Wa zallalnaha, mun sauƙaƙe su, mun horar muku da su. Lahu. Fa minha, ko? Rukubuhu. Daga ciki akwai wanda ake abubuwan hawa. Ku dubi raƙumi. Mutum ya kwantar da shi, ya zama durƙusar da shi, ɗan ƙaramin yaro ya ɗauko buhuna. Kila yaushe ne ake cewa a ƙaranci za a sa ana ɗora masa buhu 10. Ko nan kuka faɗi a nan. Buhu 10, ɗora masa buhu 10. Kuma in dai kana da ƙarfin ɗora buhu, daga nan kuma a doke shi ka hau kai. Ya kai maka shi gida. Sannan gidan ka sako ka zo ka abin nan ɗinsa, ka doke wuyan shi, ka yi masa yare, ka ga ya durƙusa yana kuka. Ka ture buhunan, ka yi wane ne, ka yi wane ne. Ka kama shi ka huda masa hanci. Ba zai ce jiya ka huda min hanci ba, a a a, Allah ya kai mu gobe. Ya warke ya ci gaba da binka. Wannan in banda ba don sauƙaƙewa ta Allah ba. Ku dubi yayin da muke karatun fasahan dabbobi da Allah ya ba su. Akwai dabban da ina son i kama naman farautar sa yake mutuwan ƙarya. Har yi kaman ya ruɓe. Ya kumbura, ƙafafuwansa su ɗaga sama, sai ka zo tukuna kana kallon ga abinci, kai ka zama abinci.
In kana karanta fasaha su kawai Allah ne. In ma mutum ta bakin maganan su ɗazu ce wanda masu cewa ba Allah yan nature, to ya aka yi dabbobi suka zama haka? Masu dabara sai dai a koyi dabara daga gare su, amma kuma haka ga sunan Allah ya mallaka mana su. Wa zallalnaha lahum faminha rukubuhum wa minha ya'kuluna, kuma daga cike suke ci. Walahum fiha manafi'u, kuma gashi suna da kayayyakin amfani a cikin su, wa masharibu. Afala yashkuruna, yanzu wannan bai kai ku godiya ga Allah ba? Kusan wannan abu daga Allah yake, sannan kuma me za ku yi wa addini? Bayan ka ci ka sha, ba ci da sha kaɗai ba, an sa maka wurin samun abincin har ka mutu. To shi kuma Allah da ya halitta maka wannan, me ya kamata kai masa? Ka san yana da haƙƙi a kanka. Manzon Allah na da haƙƙi a kanka, kamar yadda iyayenka ke da haƙƙi a kanka. Amma na Allah na gaba, na manzon Allah na gaba. Ka sauke wannan haƙƙi. Ga yadda ya tsara ma littafinsa nan, ka tsaya ka karanta, kana jira in ba ka karanta littafin, kana jira sai an baka sadaka tukuna. Ka yi hadda saboda baka kyauta? Kai bi isa. Aya 71 zuwa 73. Ya amuru ta'ala al-ibada, Allah Tabaraka wa ta'ala na umurtan bayi bin nadari ila ma sakhara lahu, su kalli abun da ya sauƙaƙe masu min al'an'ami. Wa dhallalaha, ya horar da dabbobin nan, waje alahum maliki laha mutawa'atan lahum. Ainihin su dabbobin ikon Allah kaga suna masu da'a. Akwai dabban da in bata ga mai kiwon ta ba, ba ta kwanta bacci, ta tafi neman shi. Sai ta samo shi. Mutawa'atan lahu fi kulli amrin yuridunahu minha, suke nema daga gare ta. Har mutuwa wani zai mutu sai kaga dabba ita kanta ta damu. Wane ku duba mutuwan Khalid bin Walid, ya ɗauko mai mashahuri. Da ya tashi da ya mutu, al'umma gaba ɗaya ko ina sahabban manzon Allah suka taru, aka yi tsit. Aka da kogawa, ba irin janazar yanzu ba, a tafi haya haya, ana hira nan, wannan na hira, wannan na menene, duniya gaba ɗaya dakaru kowanne ya yi tsit. Khalid ya mutu, sai Khalid ya mutu. Aka je kan kabari. Suna cewa ba abun da ya tsinka mutane aure kawai sai ga godiyarsa ta rugu da gudu. Sai dai a kauce. Ta tsaya kan kabari. Ta yi haniniya, ta yi haniniya, ta yi haniniya. Umar ce ku barta. Sannan ta juya, sannan aka sa shi a kabari. Haka ko ba ku akwai wani abu. To amma dai nan dabbobi gashi an hore su. Fi kulli amri yuridunahu minha. Wa annahu ja'ala lahum fiha. Allah ya sanya musu a dabbobin nan manafi'a kathira. Min hamlihim, dabbobin za su ɗauke su. Da kafin a san mota, a san menene. Wa hamli azqalihim, da ɗauke musu kayayyakin su masu nauyi. Wa mahamilihim, da abubuwan ɗaukan su, da abun ɗaukan. Wa amtiatihim, da kayayyakin su. Min mahallin ila mahalli. Hakan za a yi hijira, za a yi wane ne. Ai yanzu za ka ga ko Fulani in suna tashi sai a zuba kayan a mota a wuce da shi Bauchi daidai gari kaza a sauka, su kuma sauran a bi daji da shanu. Za ka ga ba komai tare da su daga 'yan tabarmi sai 'yan menene, ba ma mutane sai ya sabari. Saboda harkar ta da maza da mata haka ake tafiya. Nan za a haife ka, ka san gudu wanda aka haifa a daji na ya kasan namiji ne. Ba ka haɗa shi da wanda aka haifa a asibiti. Ba daɗin ji ko. Amma Malam Bello ya yarda. Ba a haɗawa. Bai haɗuwa da aihuwan asibiti. Da wannan an haife shi a daji. Ku je ku yi karatun gaba ɗaya. Ku shiga wajen sana'o'i ku dawo gaba ɗaya. A cikin su wa zai zama ƙwaro? Eh? Wanda ka haife shi a gindin kargo shine mutum.
Amma da kai ba asibiti ga takarda haihuwa, ga kaza, ga kaza ke yi. Amma namiji wanda zai yi wa mutane aiki, wanda zai tsaya ya karɓo mutane abin da ya so, sai wanda aka haifa a can. Ko a haife shi da za a yi na Laraba a mai da shi gida. Amma da shi gida ya je can ya gwarzo tukuna, Allah ba shi ya dawo cikin gari. Wa amti'atihim min mahallin ila mahallin. Wa min aklihim minha, haka cin su daga dabbobin. Ana cewa menene wai Bahaushe da ke cewa saniya na gida goma kashin ki babu na yarwa. Ko? Ai yanzu haka hon. Sai suke ce haka hon ci ake. Haka wato. Duk abinci ne. Yanzu kan da an ka je kwata za ka ga su nan jirgi, ga su nan barkatai, amma yanzu ka je ba duka. To angulun da ke shan jinin ma an cinye balle. Da jinin da angulun da waye duk ya zama abinci. Ba dama ka ga kashi a ƙasa, da kashi sai dai ya yi alli da shi. To amma yanzu duka harkan ta zama wani abu daban. Min aklihim minha wa fiha dif'un, sannan akwai kayan ɗumi. Kaga rigunan sanyin nan da ake, ai daga gashin dabbobi ne. Eh dai a ce gashin dabbobin na ƙasa ƙasa ne. Wa min aubariha, haka gashin sufin audugan da take kan raƙuma ita ce ake ce mata wabaru. Wa aswafiha, da suf gashin da ke kan awakansu ko tumakansu. Za ga ai tumakansu cikin gashi. Wa ash'ariha, haka gasussuwan kuma na tsuntsaye da wane ne, asasan kayan gida. Yanzu kafin ɗin ba mu mamaki gashin dabbobi ne da haɗe-haɗe da gaure ga su rama-rama da waye duk aka haɗa. Muna kallon kamar daga sama ya sauko. Tsayawa ne kawai a yi aiki. Mu mutane mu zuciya ta mutu, ba a son wahala. Ba masu taujihi, to subhanallah. Insha Allah ka ba mu masu mutanen da za su fito su ɗora mu akan hanya. Su ja mu su samu mu yi abun dole. Wa ash'ariha, asatan kayan gida, wa mata'an da kayan jin daɗi ilahiri. Kaga zuwa wani lokaci mu zai kai dai mu ina nan idan mutum ya hau a kwashe kayan ɗakin a zubar a kawo sabo a sa. Sai kyanta wanda ya wuce ya zama shi ya saƙa su a wurin sababbi. Wa fiha zina, kuma ana kwalliya da su, wa jamal. Wa gairu zalika min al manafi'i, da wurin wannan duk kayan amfani al mushahadati minha. Afala yashkuruna Allah ta'ala, yanzu ba za su gode wa Allah ba, allazi an'ama bi hadha ni'ami, wanda ini imtar da wannan ni'ima, wa yukhlisuna lahu al-ibada, su keɓe da'a gare shi, wala yatamatta'una biha tamattu'an khaliyan, ba za su ji daɗi da kalittan nan na Allah ba, ainihin su ji daɗi da ita haka kawai ta tafi a banza, min al-ibari khaliyan min al-ibari wal fikrati, babu tunani akai. Na ganin nan ya kamata za mu ɗan tsaya a nan yau, saboda alhamdulillahi muna da baƙi musamman, ana cewa muna da baƙo, baƙo bayan riga da zuwa. Saboda haka nan mu haƙura nan. Yau nawa? 23, tara wata ya kai. Tsaya, na ce maka riƙe kayan ga yau. Mun yi baƙo tuntuni, hakimi ya turo ta hanyoyi daban-daban, ɗan jakadan ya zo, sai gashi da kansa ba ni kafin ma in tashi ma ya ma riga ni zuwa. Sai to dama wurinka ne. Dama ce yau Allah ya kawo ta shi kenan. Don haka nan na san akwai yana ɗauke da wasu shawarwari da zai ba wa matasa da kuma dangane da wannan tafsirin ɗin da abun nan ɗin. Nake jin za ku so karatun ya fita da kyau ko?
Ya ake sawa?
Ba yawwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Akramakallah, sauran jama'a maza da mata, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, malam, mun zo mun saurari kaɗan daga cikin tafsirinka na bana, wanda yake kuma ya biyo ne bayan umarni da muka samu daga wajen mai martaba Sarkin Zazzau cewar mu rinƙa zagaya masallatai wanda suke yin tafsiri a wannan wata mai albarka, walau na Juma'a ko na kamsa salawat. To cikin zagayen da muke yi shine kuma yau Allah ya nufa cewar za mu zo wannan masallaci mai albarka domin mu saurari tafsirin nan, kuma na san mun saurara daidai gwargwado, kuma za mu amfana da abin da muka saurara. Malam, mun gode, Allah saka da alheri. Wani saƙon kuma da ya ba mu mu zo mu sanar shine, kowa ya san halin da ƙasa take ciki na rashin zaman lafiya da waɗansu halaye da ake ciki na rayuwa. To shine ce yana buƙatan ko yana ba da umarnin cewar a duk taro da aka samu kai irin wannan, a rinƙa ma ƙasa addu'a domin a sami zaman lafiya, wanda wannan addu'a ita ce ke riƙe ƙasa. Kuma alhamdulillahi, zuwa yanzu dai alhamdulillahi an fara samun nasara na zaman lafiya ɗin. To amma ya ce a ci gaba, kada a daina. Malam, saƙon da nake da shi kenan. Kuma kamar yadda ka ce na matasa, shi su matasa su ne backbone na al'umma. Dole ne su mai da hankali su koyi addinin nan da muka gada iyaye da kakanni, kuma mun tabbatar da cewar ita ce mafita a gare mu. Saboda haka nan mu daure mu koyi, mu karanta, mu koyi wannan addini namu har illa masha Allah. Ba da lokacin da za a ce an daina karatu. Saboda haka nan ɗan takaitaccen jawabin zan yi kenan. Muna godiya malam, Allah saka da alheri, Allah maimaita mana na baɗi cikin ƙoshin lafiya da ƙaruwar arziki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kamar
Na ga saƙo. Na gode, Allah saka da alheri.
Kamar yadda mai girma ya jawabi cewar kuma na ƙoli can ya turo cewa lallai a ci gaba da du'a'i wa ƙasa, wa al'umman Annabi Muhammadu, musamman musulunci da musulmai, yadda aka tuso su a duniya, ake neman ganin bayan addini, ake neman ganin bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Labudda za a ci gaba da du'a'i iya gwargwado. Sai kusan nan mu za a ce mu wa'annan mu'uzamin wanda suke nan ma du'a'in ya kawo su, musamman yan itikafi ne, kuma su ne za su ci gaba da wannan du'a'i har sai illa masha Allah, sai nan da aka ce sarkin musulmi ya ga wata. To shi yasa muka ga tafsirin ma ba ma rufewa, ina nan buɗe. Yau in an ce yau da yau 29 ce ta, to sai gobe. In dare ya sarki ce an ga wata, shikenan, Qur'anin mu a buɗe, ba sai mun nemo an buɗe wani ba. Yana nan buɗe. Saboda haka na alhamdulillah, ci gaba kam da du'a za ci da kuma ganin duk kowanne matashi iya gwargwado yadda ake gani, to kowa shi yake na ba da daidai gwargwadon ƙarfinsa abin da zai iya yi wa addinin musulunci. Daga cikin abin da zai tabbatar maka ma ainihin da haka, masallacin da ba mu je gidan wani neman taimako ba. Wa'annan yaran mu ne muka taru muka yi masallacin, da tsofaffin haka muke cakuɗewa da su. Ba ka gane wannan tsoho ne, ba ka gane wannan attajiri ne. A cikin nan akwai lakcarori, akwai janar janar, akwai menene, amma ba ka gane ɗaya daga ciki. Ga su nan gaba ɗaya irin su ɗaya, hatta yadda ka san uniform aka ɗinka musu a masallacin, kowa ya zo sai a bashi dinga sawa.
To haka nan aka abin da haka ake tafiya, alhamdulillah, insha Allah muna roƙon Allah ya mana ainihin muwafaka, kuma Allah ya tsare mana ƙasar mu, ya kare mana addinin ɗin. Masu neman ta da makirci na waje musamman ainihin Allah ka yi mana maganin su. Allah ka dammara su kafin su dammara mu. Allah ka wargaza tsarin munafukan cikin mu masu yin rubuce-rubuce su aika can ga abin da ake, kuma maganan nan ba haka take ba, ƙarya ce. To Allah ka yi mana maganin su. Allah ka mayar da kaidin kansu. Allah ka mayar da kaidin kansu. Kuma Allah ta'ala ya saka da alheri yadda ya zo saurari abin nan, kuma alhamdulillahi Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙwazon aikin ɗin. Muna san ba wannan ne kaɗai zuwan ba, na san wata rana juma'a juma'a mu dinga ganin sa wani lokaci. Mu ma ai abin nan namu ne, ya kamata wata rana mu gaishe. Yawwa. Ya kamata a sani. Ya bari to daga yau za mu samu masu sa ido. Da kun gan shi kake to an gan kawai. Sai Allah ya taimaka. Don da haka nan sai mu tsaya a haka. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا. رب ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم أصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.